Waɗansu malamai suka ce at-tabdhir shine al-israf. Al-israf kuma Allah ya hana shi. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Kar ku riƙa barna idan za ku ci ko za ku sha. Ku sa tufafi, khudhu zinatakum wa kulu, ku ci abinci, washrabu, ku sha, wa la tusrifu, amma kar ku yi barna a wajen tufafi, kar ku yi barna a wajen ci, kar ku yi barna a wajen sha, kar ku yi barna cikin duk abin da za ku yi amfani da shi na bukatun yau da kullum. Allah baya son israfi. Walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama. Ko wa lam yaqturu. Allah baya son waɗanda idan za su bayar sai su riƙa bayarwa na barna. A'a, su riƙa bayarwa daidai ruwa, daidai gari, daidai kima. Yau in ka ba wannan, ai gobe ma wani zai zo, sai ka rage abin da zaka ba na gobe. Shi wannan ɗin da ka bashi yau, gobe ma zai iya dawowa, sai ka rage abin da gobe zaka bashi. Kar ka ɗauko gaba ɗaya, shine wala tabsutha kullal basti. An fahimta ko? To wannan shine ake nufi israf wanda Allah ya hana. Waɗansu kuma suka ce a'a, israf daban, tabzir daban. Kamar Ibnu Abidin ya ce al-israfu shine sarful mali fi ma la yanbaghi. At-tabzir kuma shine sarful mali fi ma yanbaghi za'idan ala ma yanbaghi. Yace abin da ake nufi da israf shine kashe kuɗi a inda bai dace ba. Yace tabzir kuma shine kashe kuɗi a inda ya dace amma sama da buƙatar da ta dace. Ana fahimta? Israf shine ka ɓarnar da kuɗi a banza, kamar yadda ake kashe kuɗi akan taba sigari. A ɗauki kuɗi aka saya kuma sai a ƙona ya ta hayaƙi, kuma rinka zuƙar cutar hayaƙin a cikin baki. Wannan ai barna, barna kan barna kenan. Shan taba sai zama barnar kuɗin da aka siyo tabar, barnar ita kanta tabar da aka ƙona ta, barnar abin da ake riƙa shaƙa na hayaƙin ana kaiwa cikin ciki. Sai ya zama mutum ya cutar da kansa, ya cutar da kuɗi, kuma ya cutar da tabar. Me amfani a ciki? Babu ko ɗaya amfani ta kowace fuska. Amma ɗaya daga cikin inda ake kashe kuɗi kenan a duniya. Ɗazun da nake dubawa alƙaluman yawan kuɗaɗen da ake kashewa a kowace shekara akan taba a duniya, ya kai wajen sama da $400 billion a kowace shekara ake ci. Sai na duba Najeriya, sai na ga a Najeriya a wannan shekarar ta 2025, idan an ci gaba da yadda aka yi a 2024 da na 2023 da 22 a baya, za a ci gaba irin haka, to za a sha taba sigari na $2.3 billion. Wannan kuɗin da na buga a naira sai na ga yana sama da 400 billion naira. In ko haka ne za a kashe a 2025, to za a kashe sama da ɗaya bisa ukun budget ɗin da aka yi a gwamnatin Najeriya akan kiwon lafiya. Domin bana budget ɗin Najeriya wanda ba taɓa yin irinsa ba, 49 trillion naira, to za a kashe 1.9 trillion akan kiwon lafiya ne. To wannan kuɗin kuwa zai zama kusan ɗaya bisa ukun ko sama da ɗaya bisa ukunsa zai tafi ne a taba sigari saboda a kawo mutane asibiti a kashe wancan kuɗin. Saboda ɗaya daga cikin abin da ya fi jawo mutane cututtuka kuma ya fi kashe mutane a duniya shine tobacco. Kuma wai ana gani bana an yi ƙoƙari saboda an daɗe ba a ware kuɗi wa health sector kamar irin abin da aka yi ba bana ba. To amma wannan kuɗin kuma ɗaya bisa ukunsa kuma zai tafi akan masu shan taba saboda su zo a kashe musu kuɗin kiwon lafiya. Ina aka je kenan? Waɗanda kuke shan taba, ku sani kuna ƙona kuɗi ne, kuma Allah ya ce ku daina ƙona kuɗi, wala tubazzir tabzira. Kuna kuma ɓata lafiyar ku da Allah ya yi ka mai lafiya, ka ɓata lafiyar, sai Allah ya tambaye ka ina lafiyar da na baka. Idan ruwan sha da ka sha, sai Allah ya tambaye ka me kai amfani da shi. To yaya kuma lafiyarka kuma ya Allah ba zai tambaye ka ba?
Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Duk ni'imar ka sai Allah ya tambaye ka. Akwai ni'imar da ta wuce lafiya ne? Haka masu shan taba, ku daina shan taba. Da ku kuma matasa da ba kwa shan taba amma kuke kashe kuɗi akan Bet Naija, wannan ma ɓarnar kuɗi ce a banza. Saboda za a buga dabi, sai ku je ku kashe kuɗi, wannan ya sa a nan, wannan ya sa a can, duk kuɗin ya je tafi a banza. Yanzu wai saboda lalacewa, website ɗin web abin nan Bet Naija a Nigeria shine third most visited website a Nigeria da da yawa daga cikin ƙasashen Afirka, in dai banda Google da YouTube, to daga shine na uku. Mutane duk suna ta tara kuɗinsu a can. Yanzu wanda yake da wannan Bet Naija ɗin yana da kuɗi, net worth ɗinsa sama da $100 million ne. Duk aurin ko yake karɓa kuɗin banza, wai saboda za a yi match tsakanin wane da wane. Da kuɗaɗen da tim tim ɗin ƙwallo suke ta kashewa, da kuɗaɗen da ake ta kashewa a FIFA. Yanzu a duniya fa, in banda United Nation, ba wanda yake da kuɗi kamar FIFA. Amma wannan kuɗi da FIFA take da shi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya, wani amfani ya yi wa duniya akan tattalin arziki? Wani amfani ya yi wa duniya akan kiwon lafiya? Wani amfani ya yi wa duniya akan education? Wani amfani ya yi wa duniya akan infrastructure? Babu ko ɗaya. Ba wani abu da zaka ce yanzu ka ɗana wai daga FIFA ne ka amfana. Wannan shine wala tubazzir, duk a banza kuɗin yake tafiya. Kuma kullum yan ƙwallo sai ƙara tsada suke yi. Wannan shine ibzar, asalin shine tabzir, shine barnar kuɗi. Ba daidai ba ne. Kuɗi yana da amfani, amfaninsa shine a yi abin da ɗan adam zai ji a jika. Gwamnati idan za ta kashe kuɗi, ta kashe kuɗi a inda zai amfani ɗan adam. Mutum idan zai kashe, ya kashe a inda zai amfani ɗan adam. Ana kashe kuɗi ne a abin da zai amfani ɗan adam ta hanyoyi guda biyar. Hanya ta farko ita ce hanyar ci gaban addini, saboda shi yasa aka zo duniya. Don haka duk kuɗin duniya bai kai addinin tsada ba. Don haka duk kuɗin da aka kashe akan addini nan ba almubazzaranci ba ne, ko duk kuɗin ka ya ƙare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama mai kuɗi ba, duk da ya fi kowa samun kuɗi, amma kuɗin ya ƙare akan me? Akan addini. To wannan ba almubazzaranci ba ne. Shi yasa Abubakar kuɗinsa ya ƙare tun yana cikin waɗanda suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki, sai da ya koma zero, sai da ranar da ya zo ya dawo cewa net worth ɗinsa ya zama zero, ya yi declaring kansa bai da ko kwabo a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk akan me? Akan addini. To wannan ba almubazzaranci ba ne. Abin da yafi komi buƙatar kashe kuɗi kenan, amma shine least abin da mutane suka damu su kashe masa kuɗi. Kuma idan kiwon lafiya da ilimi da tituna da samar da ruwan sha da sauransu suna buƙatar kuɗi, abe kai addini buƙatar kuɗi ba. Saboda duk wani mai addini yana buƙatar a bashi kuɗi don a yi supporting ɗinsa. To wannan shine na farko. Na biyu shine a kashe kuɗi don kiyaye wa mutane lafiya da rayukansu, shine health. Wannan shine abun da yake da muhimmanci kashi na biyu wajen kashe kuɗi. Wannan duk abun da aka kashe ba a yi asara ba. A kashe kuɗi saboda security ba asara ba ne, ba almubazzaranci ba ne. Ko nawa ne gwamnati ta ware saboda security, daidai ne. Ko nawa ne gwamnati ta ware saboda health, kiwon lafiya, daidai ne. Wannan shine hifdhun nafs a musulunci kenan. Shine abu na biyu da ya fi cin kuɗi. Abu na uku a musulunci da ya fi cin kuɗi shine hifdhul aql, kiyaye intellect. Shine kashe kuɗi akan education, kashe kuɗi akan ilimi. Ba ilimin addini ba fa, saboda ilimin addini yana cikin wancan kiyaye addini na farko ɗin nan, duk budget ɗinsa a ciki yake. Amma kiyaye wa mutane ƙwaƙwalwarsu ta yadda za su zama masu setin ƙwaƙwalwa, su zama masu kawo ci gaba a science and technology, su zama masu yin bincike da za su yi gogayya da kowa, su zai masu bincike akan ɓangarori da zai zama an kawo wa ɗan adam ci gaba. Saboda Allah ce huwa an sha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah shi ya kage halittar ku daga ƙasa, kuma Allah ya baku ku riƙe ƙasa ku sa ta ci gaba. Ta yaya za ta ci gaba in ba da ilimi da bincike ba? To wannan yana buƙatar kashe kuɗi. Ko nawa za a kashe bai yawa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko nawa zai kashe idan akan security ne zai kashe, ko nawa ne zai kashe idan akan ilimi ne zai kashe. Kai ka san kwatankwacin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kashewa akan ilimi?
Shi ya fara buɗe makarantar firamare lokacin da aka yi yaƙin Badar, da aka kamo fursunonin yaƙi, kamar yadda yake cikin Sunan Tirmizi, hadisin Zaid ibn Thabit, da aka kamo fursunonin yaƙi aka yi magana akan ko a kashe su ko a fanshe su. Sai aka karɓi shawarar Abubakar cewa za a fanshe su. Da me za a fanshe su? Aka ce mai kuɗi ya kawo, wanda bai da kuɗi kuma in yana da ilimi ya karantar mana da 'ya'yanmu. Kowa sai aka bashi yara 10. Idan ka iya karantar da su suka zama literate, su iya karatu da rubutu, to an yanta ka a madadin ranka. Idan kuma kana da kuɗi ka biya kuɗin ranka. To yanzu idan mutum musulmi ma, musulmi yanzu aka ce a biya kuɗin diyarsa idan ka kashe shi da kuskure ba da gangan ba, nawa ne kuɗinsa? Nawa ne kuɗin diyar rai yanzu? Ba miliyan 200 wane da wani abu? To yanzu wannan miliyan 200 sai aka ce a madadin a kashe ka, ka kawo miliyan 200, sai ka ce baka da shi, sai aka ce to ka bi ka karantar da yara 10 a madadin miliyan 200. Wannan ya nuna inda albashi da za a biya ka, nawa za a biya ka? Miliyan 200 za a biya ka akan ka karantar da 'ya'ya 10. Yanzu malaman firamare nawa ake biyan su? Wai zai iya biyan albashi irin na manzan Allah? O miliyan 600? To kaji miliyan 600 ne ma, rabin biliyan ne ma, kusa sama da rabin biliyan. Shine kuɗin malamin firamare kuma arne ba musulmi ba. Inda musulmi annabi ya ɗauka shi kuma nawa zai biya shi? Kuma inda yara 40 ne aka bashi irin na 'yan ajin ka, nawa za a biya shi? Wannan fa 'ya'ya 10, kuma 'ya'ya 10 suna gamawa ka ci kuɗin ka tafi abinka. Saboda haka ko nawa ne za a kashe akan education ba barna ba ne. Shi ne hifdul aql, sai kuma kiyaye mutunci. Duk abin da za a kashe don a hana mutane wato lalacewa, a taimaki matasa su samu sana'a don su yi aure, saboda a tsare musu mutunci. A taimaki yara waɗanda suke gararan ba a hanya, a ɗauke saboda kar su lalace zama yaran banza, a ɗauki nauyinsu. Duk wani abu humanitarian yana cikin wannan. Don haka musulunci yana kashe kuɗi kuma baya ganin yawan kuɗin in akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ne guda biyar. Amma in ba su ba aka kashe kuɗi haka kawai, shine wala tubazzir tabzira. Kada ka yi ɓarna wato wanda za ta sa ta zama almubazzaranci.